Lokacin da a wannan Lahadi kenan jam'iyyar PDP take baiwa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami tikitin takarar gwamna a jam'iyyar a jihar Gombe. Bayan ayyana shi a matsayin ɗan takara, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya gabatar da jawabi na amsan wannan tikiti, tare da kuma bayyana wasu kalamai na siyasa masu jan hankali.
Muna roƙon Allah ya ba mu power a duniya da power a lahira. Ina aiki da wannan dama a taƙaice na karɓi wannan dama da aka bani ƙarƙashin jam'iyyar mu ta People's Democratic Party. Ina godiya ga shugabanni na jam'iyya daga matakin ƙasa, jiha, ƙananan hukumomi da kuma wards gaba ɗaya, da cewa wannan kara da aka mini, Allah ya fishe mu kunyan juna. Allah Ta'ala ya ba mu ikon kiyaye amanan juna. Allah ya ba mu ikon taimakon juna. Allah Ta'ala kada ya bar mu da wayanmu a ciki. Gwamnati da aka yi a jihar Gombe daga 1999 zuwa yanzu, People's Democratic Party ta yi shugabanci na shekara 16, daga shekara ta 2003 zuwa 2019. Mafiya yawan ayyuka da aka samar a jiha, wato na ci gaban al'umma, wannan jam'iyya cikin taimakon Allah ita ta yi. Ta samar da jami'ar jiha, a lokacinta aka samar da jami'ar tarayya, a lokacinta aka samar da School of Nursing, a zamaninta aka samar da University na Kumo, a zamaninta aka samar da Polytechnic a Bajoga, a zamaninta aka samar da College of Education na Billiri, in addition to makarantu da dama. A ƙarƙashin wannan shugabanci aka samar da international airport, aka samar da international conference center, international hotel, aka samar da ainihin stadium da al'amura da yawa. A wannan shugabanci a lokacin an samar da hanya a jihar nan na kilomita sama da 3,000. Aka samu kuma bunƙasa asibitoci kamar wanda ke Balanga da Talase da kuma Kashere da makamantansu. Kuma aka samu human empowerment, mutane suka samu kuɗi a cikin aljihunsu, suka samu walwala, suka samu arziki, kuma suka samu rufin asiri. Burinmu a wannan hali ba abu ne da ya shafi Isa ba, abu ne na jihar Gombe. Wannan project ba ni ya shafa ko jam'iyya kadai ba, ya shafi dukkan al'ummar jihar Gombe. Fatanmu shine a samu shugabancin da ko Billiri ko Kaltungo ko Shongom da mutumin da ke daga Gombe ko Nafada ko Bajoga ko Kwami ko Dukku ko Akko ko dai ba. Manufarmu dukkanin su zama mutane ne guda ɗaya, babu bambanci na gari ko kabila ko addini ko abin da ya kama da haka. Burinmu shine al'ummarmu mu gudu tare, mu tsira tare. Wannan da ikon Allah za mu cimma buri. Jarrabawa da muke ciki na talauci, kamar da National Multidimensional Poverty Index suka ce, level of poverty a jihar Gombe yanzu ya kai 74.5, bi ma'ana percent kenan. Bi ma'ana a dukkan mutum 100, mutum 74 zuwa 75 suna rayuwa a cikin talauci. Burinmu mutane su samu arziki da rufin asiri. Muna roƙon Allah ya taimake mu akan waɗannan manufofi. Allah Ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ya taimaki jam'iyya, ya taimaki jiha, ya taimaki ƙasa. Allah shi samu wanye lafiya. Power! To, wassalamu alaikum.
Shikenan, kamar an yi an gama, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya zama ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Gombe. To amma fa ina, tsugune bata ƙare masa ba, domin ɗaya daga cikin wanda yake neman jam'iyyar ta tsaye da su takara a jihar ta Gombe ya fito ya ce sam sam wannan naɗi da aka musu ta ɗauki ɗora ba za ta tsawo ba, kuma ba zai amince da wannan zaɓe na Isa Ali Ibrahim Pantami ba.
Sauraron mu a kai tsaye, muna tare da wato ɗaya daga cikin masu neman takara a jam'iyyar PDP, wato ba kowa bane illa Abdulkadir Hamad Saleh, wato wanda yake kasancewa ɗaya daga cikin masu neman takara a jam'iyyar PDP. A ranka ya daɗe, wani irin ƙarin bayani za ka yi wa al'umma duba da ganin cewa a matsayinku na 'yan takara wanda suka nemi takara gurin mutum huɗu, a kwatsam yau aka ga cewa wani daga cikin wata jam'iyya daban ya shigo jam'iyyar PDP kuma har an tabbatar masa da takara? Wani ƙarin bayani za ka yi wa masu kallon mu?
To, assalamu alaikum. To, zan yi bayani a taƙaice dangane da wannan tambaya da kai mun. Kamar yadda ka ce kwatsam, ni ma haka na ji shi kwatsam.
Abin da ya sa na ce shi ni ma haka na ji shi kwatsam, saboda shi wannan abu da ya shafi al'umma ko kuma ya shafi batun magana takara, shi takara nan da ka gani ba wai kawai sunansa kawai takara ba ne, yana da ƙa'idodi da tsari da yadda ake yin sa. Na farko, za ka je ka samu form, za ka cika ta, za ka je ka yi screening. Bayan ka yi screening, za ka zo ka shiga takara based on timetable ɗinku da aka fitar ko kuma aka bayar na batun maganar takara. A taƙaice dai, duk waɗannan process ɗin an bi su har an sa ranar primaries kamar yadda kusan ko ina suka yi a Najeriya. To, namu na Gombe sai zama ya sha bamban. Inda ya sha bamban da kusan ko ina a Najeriya, sai aka ce saboda wasu administrative bottleneck, na Gombe an ɗaga shi daga ranar Lahadi ya koma ranar Talata. To, wasiƙar da muka gani an ce administrative bottleneck, daga Abuja ne aka yi aka ɗaga. To, mun yarda da shi. Ba abubuwan da ba sa iya kasancewa na rayuwa ba, don it's not sakan duk abin da aka ce shine tabbas ko kuma ya zama dole sai an yi haka. Muka haƙura zuwa Talata, ba mu san me hawa ba, me yin soka ba. Kawai sai mu ji an rantsar da wani.
Shin ba a neme ku kuka zauna ba daga wannan lokacin?
Ni ba a neme ni ba, babu wanda ya kira ni, babu wanda ya neme ni dangane da batun magana. Ni dai abin da na sani, mu huɗu ne muka shiga takarar nan, kuma mu hudun nan da muka shiga, mu hudun nan mun je Abuja, mun je mun yi screening. Ba a Gombe aka screening ba, a Abuja. Kuma duk wannan process din an yi an gama, babu kuma wanda ya samu wata matsala dangane da wannan screening din. To, muna jira batun maganar primaries ranar Lahadi. Kawai sai muka ji daga Lahadi ya koma Talata, daga Talata kawai an kawo Professor Pantami. Professor Pantami nan, ni if I could remember, na san wancan satin ya shiga zaɓe. Na ji yana ta ihu, yana ta ihu cewa batun magana ba a masa adalci ba, kuma shi zai yaƙi wannan abu sai inda ƙarfinsa ya ƙare. To, ya aka yi? Ta bayan gida ya shigo, ta ƙofa ya shigo, ta PDP ina ya shigo? Wa ya bashi fom? Fom ɗin da mun san an rufe sayarwa, wani ne ya bashi ta bayan gida ya cika, ya yi screening, ya yi wa, duk ba mu san wannan process ɗin nashi ba. Ya fita ma daga APC, waye ya sani? Because ni na san ya shiga APC kuma ya shiga takara, kuma shine na biya, samu ƙuri'a 12,000 da wasu 'yan kai. Kawai sai mu zo mu ji kawai mutumin nan ya zo ya zama ma ɗan takara a PDP. Ai ko ba komai, in dai da adalci, ai za a sanar da mu a ce to ga wani ya shigo party da sauransu, za ku shiga primaries da shi da sauransu. Kuma agreement da mu muka yi da iyayen jam'iyya, mun zo na mun tattauna, an faɗi tsari yadda za a bi, mu je mu yi consensus tsakaninmu. Idan mu 'yan takara ba mu yadda ba, mun yadda cewa iyayen jam'iyya su yi mana hukunci, duk wanda suka zaɓa daga cikinmu mun amince.
Idan har ba a samu daidaituwa
Idan har ba a samu daidaituwa a tsakaninmu ba. Mataki na farko duk mun riga mun yi wannan, mun je a wancan mataki, mun je mun yi wannan abu, mun gama. Muna jiran hukunci da jam'iyya za ta yi, kowa ya sa hannu. To, in ma ƙarin wasu aka samu, ai ya kamata a zo a sake yin wannan agreement ɗin na mutum huɗu su kuma mutum biyar ko mutum shida ko ma mutum nawa ne, duk babu wannan.
A yanzu kun amince da wannan abun da aka gabatar?
In ma mutum ya amince, ya bai masa abin da yake ba kenan. Kanka kake ba kenan, ba wakiltar mutane kake ba kenan, ba don al'umma kake ba kenan. Ai ba don kaina nake yi ba, ai ina yi ne saboda lahirin mutanen Gombe. In amince na zama bayan da ban san ma abin da nake ba kenan. Ta ina za a fara wannan magana? In amince a wani dalili? A zaman a mai fu ko ban san abin da nake ba, ko ban san right ɗina ba?
Daga ƙarshe, menene kiranka ko fatanka ga al'umman jihar Gombe da kuma uwar jam'iyyar
Duk abin da doka ta tanada na bin kadu yana da al'ummar jihar Gombe, zan yi, sai kuma inda ƙarfi na ya ƙare.
Da matsayarka.
Ba taɓa yin haka ba, kuma ba zan yarda da wannan nonsense ba. I will not take it. I'm in for this trouble and I'm going to fight it.
To, muna To, mun gode.
Wannan shine position ɗina.